Littafinmu na Albalaghatul Wadiha, karatunmu zai tashi daga shafi na 27. Kar ku manta, akwai anwa'ut tashbih guda biyar. At-tashbihul mursal, ma dhukira fihi adatu tashbih kal kafi wa ghayriha wa nahwiha. Akwai at-tashbihul mu'akkad. At-tashbihul mu'akkad ma huzifa minhu adatu at-tashbih. Akwai at-tashbihul mujmal. At-tashbihul mujmal ma huzifa minhu wajhu ash-shabahi. Akwai at-tashbihul mufassal. At-tashbihul mufassal ma dhukira fihi wajhu ash-shabah. Akwai at-tashbihul baligh, na ƙarshe kenan, na biyar, shine ma huzifa minhu al-adatu wa wajhu ash-shabahi ma'an. Ma huzifa fihi al-adatu wa wajhu ash-shabah, wa hadha at-tashbih yusamma balighan ko tashbihan balighan. Ta karatunmu zai tashi daga lamba ta 6, daga lamba ta 6. Bismillahir rahmanir rahim. Kawwin tashbihatin mu'akkadatan bihaythu yakunu fiha kullun mimma ya'ti mushabbahan bihi, mushabbahan bihi. Kawwin tashbihatin, ka kirkiro tashbihai, ka kirkiro tashbihai. Kuma tashbihan ba balighai muke nema ba, ba mursalai muka ce ba, an fahimta? Ba mujmalai ko mufassalai muka ce ba. A mu dai ka kirkiro tashbihai mu'akkadai, bihaythu yakunu fiha kullun mimma yati mushabbahan bi. Amma sharadi shine duk lafuzan da za su zo, ko lafazi da ke anan ya zamanto shine almushabbahu bihi, wato shine ginshiki ba reshe, wato shine wajhu shaba yafi ƙarfi cikinsa, ai shine almushabbahu bihi ko. Idan ka ce fulanun asadun, asadun mushabbahun bihi, an fahimta? Sa'annan fulanun mushabbahun kawai. To dama yawanci zaka ce fulanun asadun fi shaja'a ko fil iqdam. Wannan fi shaja'a, shaja'a ko al iqdam, wannan ba shine wajen shaba ba. Ba za ga wannan sifa ta wajen shaba ta fi ƙarfi a al mushabbahu bihi. Saboda haka waɗannan lafuza da yanzu kuke ganin su a ƙasan wannan umarni, nasim dole ya zamanto mushabbahun bihi, ma'un zulalun dole ya zamanto mushabbahun bihi, jannatul khuldi dole ya zamanto mushabbahun bihi, burju Babila, burju Babila dole ya zamanto mushabbahun bihi, durrun, durrun dole ya zamanto mushabbahun bihi, zaharatun nadiratun dole ya zamanto mushabbahun bihi, narun muqadatun dole ya zamanto mushabbahun bihi, albadru dole ya zamanto mushabbahun bihi, almuta'alliqu, almuta'alliqu. Kun ga akwai bambanci almuta'alliqu da almuta'alliqu. Almuta'alliqu ana nufin allami'u, mai haske. Wadi ata almuta'alliqu kuma menene shi? Rataye. Nasimun, nasim, bari mu dawo lafazin. Nasim shine iskan nan mai daɗi, oxygen da zaka riƙa jinsa musamman lokacin da yake yawan buƙata, lokacin zafi da asuba, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ka riƙa jin iska na kaɗa ka, kana jin daɗi. Wannan kiransa nasim. Wadi? Yawwa. Ma'un zilalun, ruwa mai daɗi, mai garɗi, mai daɗin sha ga waɗanda suke bambanta.
Ruwa mai daɗi da mara daɗi. Akwai wasu wanda ba sa bambanta, ba ruwansu. Duk da dai na ƙasa ce, amma kuma ai mutum ya huta. Iri na yanzu ba kowane ruwa zan sha in ji daɗinsa ba. Aka shi ma ai ji daɗi ne. Za ka za ka yi zai yi ka min ruwa kana kayi gwaninta, na fara sha in ji bana jin daɗinsa. Saboda ba kowane ruwa ne yake da daɗi ba a wurin mai ɗanɗano. Su suna bambantawa. To ma'un zulal shine ruwa mai daɗi, duk dai daɗi ya kai ƙololuwa ruwa ka ji yana da daɗi. Ana kiransa da larabci ma'un zulalun, ma'un zulalun. Jannatul khuldi kun san ɗaya ne daga cikin aljannoni da Allah Maɗaukakin sarki ya kira wadda yake sakan makawa muminai da shigar da su cikinsa. Burju Babila, burju Babila gini, burj gini mai tsawo da za a yi ya zama kawai matattara na hukuma ko wani abu na kasuwanci. Gini dai a ce yana da hawa 10, yana da hawa 20, yana da hawa 30, hawa 100, hawa 150, dogon gini. An fahimta? To wannan Burju Babila yana da tarihi dai can Babila, can ƙasar Iraq, tun zamanin shekaru dubbai da suka wuce akwai wani gini da suka yi mai tsawo sosai, mai naki, ana kiransa burj na garin Babila. Durrun, durrun, mai durrun, durrun, mai durrun. Ha, na? To irin su lulu'u, wani abu dai mai tsada. Wasu duwatsu masu tsada da za a samu ko cikin halittun ruwa ko su diamond, duka wannan yana iya shiga ciki, wani abu dai mai tsada. An fahimta? Sa'annan zahratun nadira, hure mai haske mai ƙayatarwa. Narun muqada, horarriyar wuta. Albadru, cikakken wata, kwana 13, 14, 15. Almuta'alliqu muka ce mai haske, abu mai haske ko? To kun ji abin da ake buƙata? Da wa za mu fara ta hannun dama? Bismillah Binyamin. Fara, za ka fara da nasim ko? A matsayin mushabbahun bihi. Bismillah. Kuma ya zama tashbihi mu'akkad. At-tashbihul mu'akkad shine me? Ma huzifa fihi adatu tashbih. Faddal.
أنت نسيم في التبرع.
Fil minin?
تبرع.
Fi tabarrudi?
تبرع، تبرع na kyauta.
Fi tabarru'i? Aha. Hada tabarru'i fa yana kaman sadaka, wani abu ne ba dai ba damuwa. Ko da akwai gwaranci cikin larabcin, amma dai tun da ƙa'idar dai haka a ce ga yanzu ka samu ina ne almushabbahu, ina kuma almushabbahu bihi.
المشبه أنت.
Almushabbahu anta, sa'an nan nasimun almushabbahu bihi. Ka akwai abin da zaka ce ne Muhammad?
Ya kamata ya zama inda akhlaqi.
Na'am.
Inda akhlaqi, akhlaq ya zama.
Fil akhlaq? Anta nasimun fil akhlaq? Kai. Ba dai damuwa. A balaga dai yanzu tunda kun sar mana da almushabbahu da almushabbahu bihi, ba za mu damu ba. Duk da ya kamata riƙa kawo abin da hankali zai kama, don kada ka zo ka ce abin nan, a ce ka samar da ada muka ce zaidun ba zai zamanto, zaidun fa'ili ne, ba zai iya zamantowa mai mubtada da khabar ba ko? Lokacin da za ka ce ara zaidan bakran akaka, zaidu ba zai zamanto mubtada da khabar da shi da bakru ba ko? Amma in ka zo ka ce mana zaidun bakrun ko zaidun muhammadun, kuma kai ka tsaya ka ce kai kana nufin mubtada ne da khabar, ko wanne ne kamar lirabinsa zaidun mubtada'un, wa saboda haka alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira zaidun.
Sa'an nan kuma ka ce menene bakrun har yanzu shi ne kabar ko wancan mubtada. Shi ma marfu'un wa alamatu raf'i menene shi ma har yanzu? Bammatu zahira alayhi. Saboda haka zaidun bakrun. Kuma ka dage dai kai haka ba za mu ce maka to, amma dai bai kan ba a faɗin haka, duk da dai ka mana lirabi, ka fitar da ƙa'idar lirabi, amma ai kaga abin domin ma'anar mutu da khabar wani abu ne da zaka ba da labari a kansa. Yana tafiya, yana cin abinci, yana tashi sama, yana shiga ƙasa, yana wane ne labari. Amma yanzu ka ba mu labarin Zaidu bakru ne, ba su haka ba, domin wannan wato ba zai making sense ba ko? Ta to sai suna na biyu, abin nan na biyu wa zai yi? Kai ne Bala? Guda mu gani. Ma'un zulalun. Aiwa.
Bari na fara.
Muhammad za ka yi?
Bari na fara.
Bismillah.
Anta kalamuka kama'ul zilal. Kalamuka kama'ul zilal.
Aha.
Kalamuka kama'ul.
Abin nan, da ka ce kalamuka? Ta ba damuwa. Kalamuka shine me? Shine mushabbahun, ma'un zulalun mushabbahun bihi. Na ga za mu karɓe shi haka. To Bala, kai za ka yi wannan na gaba, jannatul khuldi?
Wani ne na gaba.
Wani na gaban? Ah, me yasa wani? Mu kuma kai muke son kai.
Ai wannan da zan yi wannan ne ya karɓa da sauri. Saboda haka an tura masa wannan malamin da aka yi.
To wa zai mana jannatul khuldi? Yawa, bismillah. Me ya suna ka kai?
Usman Umar.
To Uthman Umar, faddal.
Daruka jannatul Daruka.
Na'am. Daruka jannatul khuldi?
Lam tasma fiha la.
Aha. Tai. Za a karɓi wannan ko ba za a karɓa ba? Akwai matsala a ce daruka jannatul khuldi? Ba matsala min haisul arabiyya ko da kuma min haisu cewa an fidda mushabbahun bihi, an fidda mushabbahun ga kuma mushabbahun bihi. Haka ne? Ta sai lafazi na biyu na biye, burju Babil. Wane ne zai mana burju Babil? Za ka yi? Ta.
Tuluha
Aiwa.
Jubabila.
Aha. Duluhu. To kaka aka ce abin nan mana, ka ce dulu ko husnu burju Nigeria misali, ka dubi ina ne wanda ake da gine mai tsawo sosai. Za mu sami shi a Lagos nan wajen Ikoyi, suna da manya-manyan gine-gine. Mu ce ko husnu burji Nigeria ko burji Lagos ko kuma burju Nigeria, burju Babila fi tuli ko fil husni. Ba da damuwa. Almuhim mun fidda al-mushabbahu ga kuma al-mushabbahu bihi. To sai durru. Na'am.
Wajuha durru.
Na'am.
Wajuha durru.
Wajhuha durru. Wato kana nufin wani yana yabon matansa ko yana yabon wata budurwarsa? Ya ce wajhuha durru. Ya kuka ga wannan misalin nasa? Za a iya karɓansa? To an samu wajhuha mushabbahun, sannan durrun mushabbahun bihi.
To sai lafazi na gaba, mala awwal ko man salisu, bismillah. Zaharatun nadira, me za mu ce?
Jimaluha zaharatun nadira. Jimaluha.
Kana nufin jamaluha kenan? Kyawunta. Jamal ko? Aha. Me ra'ayinku game da wannan abin nan? Jamaluha?
Malam da zai iya fita a tsarin abin nan amma
Na'am. Me ya kamata a ce? Kai kana da wani abu da ya fi wannan ne?
Na kamar zuhuruha ko wajhuha.
Me za ka ce? Wajihuha? Ka sake dawowa ne akan abin nan jamaluha, ka zo wajuha? To yanzu ya ce wajuha. Hankalinka ya kwanta? Da. Almim dai aka ce wajuha zahratun nadira, na gaba damuwa. Wajuha mushabbahun, sannan zahratun nadira mushabbahun bihi. To narun muqadatun fa, wa zai mana wannan? Mala awwal, faddal. Mala awwal, abin nan babba.
Qalbul kafir narun muqaddada.
Na'am.
Qalbul kafir narun muqaddada.
Kalbun wa?
Qalbul kafiri.
O kalbu kafirin? Ah, kalbu kafirin narun muqadatun. Ta. Ya kuka ga wannan jumlar? Za a karɓe ta haka?
Hal qalbihi.
Ke? Kai. Zuciyar kafiri wuta ce da aka kunna, ko wuta ce kunnanniya ko mai ci. To. Sai lafazi na biyu, wa zai mana lafazi na biye? Albadr. Muhammad Awwal, faddal.
وجه المؤمن وجه المؤمن القائم بالليل كالبدر بدر.
Na'am. A kar ka manta fa albadru ne nan, ba badrun kai ba.
وجه المؤمن بدر متلألئ.
Wajhul mu'mini, wajhul mu'mini albadru, wajhul mu'mini albadru. Fiskar mumini shine albadru. Akwai wanda zai ba da wata jumla wanda tafi wannan daɗi?
وجه الرجل أخلاق المؤمن.
Na'am.
أخلاق المؤمن.
Akhlaqul mu'mini.
وجه حال
Halul mu'mini.
حال المؤمن القائم بالليل وجهه كالبدر إشراق.
Al-mu'mini menene?
نعم، المؤمن القائم بالليل.
Al-mu'mini da'irun.
قائم
Al-mu'minu al-qa'imu.
نعم.
Al-musalli.
نعم، بدر وجهه.
Albadr da kada ma kada ce badru, albadru, domin shi wannan allin dole ka kawo shi. To yanzu aka ce antal badru, ba ga abin yafi sauƙi ba? Anta ce bala antal badru, ka ji daɗin haka? Ta. To sai lafazin ƙarshe. Na'am, Mala Abubakar.
Badr ɗin nan.
Eh.
Za ka iya cewa ƙa'idun fil laili badrun bin nahari.
A to ai duk kar ka wanda kanka. Yanzu muka ce huwal badaru ko antal badaru, ko antil badaru ko hiyal badru, ba ya fi ba a taƙaice kuma kowa zai fahimta. Ga almushabbahu, ga almushabbahu bihi, kuma duk hankali ya kama. Ta. Na'am.
Za a iya cewa a ta ilaina albadar.
Atani?
Ta ilaina albadar.
A Kana albadaru? Atana albadru? Ayan ka faɗi haka Laraba za su ma dariya, domin atana albadaru. Da ka ce atana albadaru, za ka fassara shi da Hausa me za ka ce? Atana albadaru. Wata ya zo mana da dare? Bai kamata ba a irin wannan magana a ce wata ya zo mana da dare. Alhamdulillah, dai muna ga ai mun riga mun wuce wannan, mun ce huwal badaru ko antal badaru ko antil badaru ko hiyal badru. To yanzu sai lafazi na ƙarshe, al-muta'alliqu. Kar ku manta, al-muta'alliqu yana nufin allami'u. Al-muta'alliqu allami'u. Ko al-mutala'li'u, duka ana faɗin haka. Allami'u mai haske, al-mutala'li'u mai haske haske, al-muta'alliqu shi ma mai haske. Aiwa, Muhammad ne ko Usman? Ba Usman ba, Muhammad Baqir. Na'am. Kaga nan mun ce dole sai an sa al-muta'alliq. Kamar nan da kuka ce albadru, kar ka zo ka ce mana badru, ka mai da shi daga albadru ya koma badru. Nan ma almuta'alliqu ne, kar ka komar da shi muta'alliqu, muta'alliqun, a almuta'alliqu. Da zo albadru ai mun yi ta'amul da shi, muka ce antal badru, ko ba mu ce kal badri ba, domin muna son tashbihi mu'akkad ko wanda aka yi hasfin adatar tashbihi. Ana cewa anta kal badri, wannan ce antal badru.
Shi ɗin malam zai iya zama antal muta'alliq ko kuma huwal muta'alliq.
To antal muta'alliqu ma'ana antal lami'u. Yayi yayi. To sai na gaba, muna da sauran lokaci ko?
A'a, a tsaya dai ne.
Lokacin ya dab da karewa? To eh, lallai, saboda abin yana da yawa shi ma nan na gaba. Ta. Na'am.
Ina da mun dai soma gano.
Kuma fara gano shi? Ya yi kyau, alhamdulillah. Dama abin da ake so kenan ai. Shi dama karatu ai gano logonsa ake, aka gano logonsa shi kenan. In ka saba da shi shi kenan. Duka wanda kuke jin cewa sun bunƙasa wuri kaza kaza, ai ganowar suke da sun gano kuma shi kenan. Abin sai zamanto musu mai sauƙi.
Akwai tambaya.
Shi ya samu ga muku hatta ko matsalolin fiqh da za a ga an zo an sa muktasar dubban matsaloli ta kaka za ka abin nan. A'a, idan Allah fahimtar da kai logon abin, ai duk ba wani abu, duk zai zama mai sauƙi. An gane? Saboda haka duka dai kuma ko menene ma, ko wani irin aiki ko sana'a ne na hannu ko menene, duka dai za ka yi ta yi ne kana koyo. Lokacin da Allah ya taimake ka fahimci abin, shikenan kuma sai zama mai sauƙi, ba wani abu. Shi yasa za ga makaho ma yana iya me? Yana iya yin ɗinki, yana iya yin gyaran mota. Ya riga ya saba da abin, yana komai a cikin ƙwaƙwalwarsa. Na'am.
Akwai tambayoyi guda biyu.
Ta.
Na farko yana cewa akwai yana sana'ar POS ne.
Yana sana'an POS, me ya faru?
Akwai bashi da suke badawa wa wanda suke partnership da su, wanda wannan bashin ɗin suna sa interest na 0.8% in ka tashi dawo da kuɗi. Sai ya ce to menene halaccin karɓan wannan bashi?
A to ai ba interest ne ko ba interest ake cewa ba. In ka kira shi interest, wannan zai za ka sa wa kanka rikici. Ko kira shi dai wannan charging of service, service da zai maka rage maka wahalhalu za ka yi zuwa banki da wani da sauransu cikin sauƙi, za ka ba da abu kaza. Ta wannan ɓangare sai a ce halatta shi domin ya rage maka wani aiki wanda kai Don ka biya wannan ba wata matsala ba ce, a rage maka aiki. Ba za mu kira shi interest ba.
Yana halatta kenan su karɓi bashi ne.
Oh, bashi? Oho, to za abokan hulɗanka za su baka bashi, amma ka zo biyan su ka ƙara. A to kuma wannan dama ba shine riba ɗin ba ai, ba a haka, ba a hayan kuɗi ai. Za ka ce na baka yanzu bashin miliyan 1, in ka zo biya za ka ba da 1,050,000 ko da 100,000, ba a haka.
Sai tambaya na biyu yake cewa an ce akwai falala ko kuma magana akan falalan da yake masallacin harami na Makka da na Madina. Ya ce to sauran ƙananan masallatai da suke cikin Makka da Madina su ma suna shiga cikin wannan falala da wannan lada na sallah a wannan masallatai ɗin?
Ya danganta. Ya danganta ga wanda ke ganin aka ce almasjidul haram ana nufin kowane masallaci a cikin haramin Makka. Wasu maluma sun tafi akan haka. Marigayi Sheikh bin Baz ya tafi akan wannan. Shi yasa lokacin hajji, lokacin tau'iya, shi ya zo nan Aziziya yake sau masaukinsa, yake hotel ɗinsa. Masallacin ma da yake sallah wurin ana kiransa masallacin Bin Baz. Shi a wurinsa duk wani masallaci a Makka ko a haramin Makka yana da darajar da masallacin haram yake da shi. To saboda haka kai a wannan ita ce fahimtar ka, kenan haka abin yake. In kuma ka ɗauka wannan masallacin haram sai masallacin da ke kewaye da ɗakin Ka'aba dab da shi, ko da sai kuma ya yi ta faɗaɗa amma da ya zama yana manne da ɗakin Ka'aba, to wannan kaga sauran ba za ka shigar da sauran masallatai da suke nesa da shi ɗakin Ka'aba ba. An fahimci abin? To kuma wannan khilafi dama yana nan ne a masallacin haram na Makka banda na Madina. Shi da wannan falala masallacin Annabi ne kawai, kuma an yadda idan ya faɗaɗu ba damuwa, yana tare da wannan falala. Na'am.
Akramakallah, akwai magana akan maganar noma da nake so in yi tambaya.
Magana me?
Noma.
To,
Yanzu
wanda ya bashi ya noma, wanda muka yi, aha.
ya karɓan hayan gona.
Hayan gona.
Eh, ana karɓan hayan gona. Musamman lokacin noma yanzu ana zuwa karɓar hayan gona ne.
Eh, na'am, na'am, na gane.
Ce bazara a biya ko ta yi ko ba ta yi ba sai ka karɓi kuɗinka.
Eh, haka.
Wasu hadisai a Sahih Muslim suna magana, Annabi ya ce in ka da fili ko ka noma ko ka ba mu wani ya noma, kada ba da haya. Shin yanayin abun da yake a musulunci?
Kada ba da haya ko kada a sayar.
A haya.
To ala hal dai, ko da sayarwa ma duka dai ana sayarwa, wani abu ne wanda aka dubi sharhin hadisin za a ga yadda mafhuminsa yake. Domin ka ce ba za a ba da hayan ba ya zamanto mutlaki haka, ai mu'amala za ta yi wahala sosai. Domin za a samu masu buƙatar su yi noman sun iya kuma ba su mallaki ƙasa ba. Saboda haka za su buƙata ko.